Damu domin kiri-kiri fa a fili tsohon nan shi ya fara taɓa mu. Ina gaban zama ɗana halal ba inda harban marwaƙa ba. Kafin ya hau kujerar mulki an yi zaton mutumin kirki ne, sai bayan da ya hau sai ta bayyana mugun ɗan bani na iya ne. Mu ko ƴan Shi'a sai muka gane tsohon tsohon horo ne, ka san horo in ya ga jini a ko ina ba zai ƙyale ba. Kai ku tare, ku tare, ku tare shi, yau mulki ya samu madauri. Gobe yana can, jibi yana can, yawo kamar uban yan bori. Ni na ji ma a gidansu na soja baya da aiki sai dafa gari, inda ba din Nijeriya ba ai da ba zai zam janaral ba. Ya ku na ƙetare, ku taya mana, mun yi karo da ƙazamin kwaro. Shukan fari muka yi kuma amma sai ya ƙi ya zama gyauro. Wannan shine ya sa yawo da yunwa yake sai mana horo. Gashi ya kware da mugunta, kyarkeci ba ta kai shi kisa ba. Dan ya ga shine mai sojoji, sannan shine mai 'yan sanda, shi ke turo su su yi mana kisan kiyashi sai suka yarda. To alhamdulillah, Allah ma ya ce yana da nasa barada, in ka ga har ba su ma komi ba, to Allah bai sa su ba ne ba. Tsohon bariki, tsohon wofi, kai ku kira shi da babba da jakka. Ya sha giyan mulki ya koshi, shi yasa yake ta yi mana hauka. Mu da shaida da can a baya Allah halakar da irinka. Wallahi tun da ba bai bar Sani Abacha ba, kai ma ko ba za ya bari ba. Ni dai ban ce masa buzu ba, amma ya yi kalar buzaye. Da shi da Fir'aunan Musa ko sun yi kamata mu karfata gwaye. Wajen tsayi kuwa ya cancanci a mara naɗin sarkin dogaye. Dogo da hankali dace ne, wannan kan ba a dai dace ba. A da yana da kiba bulbulbul, yanzu ko tsoho ya lalace, tsoho ya zamto haihuwar guzuma, ya kwance uwar ba kwance. Duk wanda beraye suka kore shi a cikin ofis a taƙaice, wannan ko ɗan wane ne shi bai cancanci zama dila